Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Daula Biyu na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Ina guduwa ya bi bayana tare da haurawa ta saman gidan. Babu ni babu labari na, tuni na isa inda na fi wayo. Hannuna ne dai na targaɗe. Ko da na isa gidanmu kwanciya na yi tare da cire kayan da ƙyar saboda ciwon hannuna. Mehran, lafiya? Sultana ta tambaye shi ganin jini na zuba a wuyan shi. Wallahi hari aka kawo min yanzun nan. Kafin ka ce kwabo dakarun gidan sun bazama neman wanda ya shigo. Wanda ya shigo. Har gari ya waye babu alamar wanda ya yi yunƙurin kashe Sultan Mehran. Washe gari da kaina na ja hannuna. Babu wanda ya min magana a cikinsu don sun san ba zan yarda na ɗauki shawararsu ba. Haka na wuni a ranar babu walwala, da dare ma ba su bi ta kaina ba. Shiru yana shafa wuyan shi tare da kallon Fidel wanda suke tattaunawa akan lallai dole a ɗauki mata a cikin gidan. Domin ba su babu matakin da za a ɗauka za su kuma dawowa. Zan yi ƙoƙarin kama koma waye, ya faɗa hakan tare da riƙe inda zuciyar shi take bugawa. Idan bai yi ƙarya ba zai iya cewa zuciyar shi ta yi na'am da mai kawo mishi hari. Amma me yasa ya ji ya damu da son sanin waye ne ya kawo mishi harin? Me yasa yake jin bugun zuciyar shi sama da kullum? Ba ni ruwa. A birkice suka miƙa mishi ruwan ya sha, sannan ya kama tari mai haɗe da ruwan jini-jini. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fudel, nemo mana likitan masarautar. Fita ya tare da nufar masarautar, can ya ɗauko likitan wanda yana zuwa ya saka hannun shi kan goshinsa. Sannan ya kuma dafe ƙirjin Mehran ɗin. Kafin ya riƙo hannun shi yana mai kallon fuskar shi, Fudel, Sultan Mehran yana fama da ciwon zuciya ne wanda yake samuwa ta hanyar shiga damuwa da firgici. Sai yawan tunanin abubuwan da suka faru sakamakon rasa wani abin da yake so. Uwa uba soyayya tana iya haifar da ciwon zuciya ma. Sultan Mehran, za ka samu sauƙi idan ka cire abin da kake ɓoyewa a ranka, ko kuma ka rage yawan damuwa da tunani. Idan kuma za ka iya faɗan matsalarka babu damuwa. Lumshe idanun shi ya yi sannan ya ɗauke kanshi. A babban abin kunya, ai babban abin kunya ne ya buɗi bakin shi ya gaya musu yana tsananin ƙaunar Ikram. Wai gwara ya bar zuciyar shi ta buga akan ya furta wannan kalmar da za ta zame mishi abin dariya. Daga kan shi har dangin shi, don haka ya ɗauke kanshi bai ce musu ƙala ba. Tunda ba wai magana ce yake jin yin ta ba. Sannan yadda ya fahimci bayanin likita nan yana daga cikin mutanen da so ya yi musu mugun kamu. Lallai so ba ta yi mishi adalci ba. Yarinyar da ya gama cewa baya ƙaunar ta yau a je amai kuma ya lashe. Ina zai kai tilan abin kunyar da ya faɗa? Ya zai fahimtar da su ba laifin shi ba ne, na zuciyar shi ce da ba ta da adalci. Ina, gwara ya haɗiye komai ko da hakan na nufin ciwon da ke zuciyar shi ita ne ajalin shi. Da kunya ya buɗe bakin shi ya ce soyayya ce ta maka shi da ƙasa. Da wani ido zai kalli jama'ar fadar shi? Da wani bakin zai gaya musu ba yin shi ba ne, zuciyar shi ce da bata san ya kamata ba? Kai, to da wannan kalma mai sunan so, bata mishi adalci ba. Allah ya baka lafiya. Ga magani nan za a baka na sha don ka rage damuwa da tunani. Ya faɗa mishi, juyawa ya tare da haɗa kayan shi ya fita daga gidan. Jugum-jugum suka yi tare da kallon shi, lumshe idanun shi yayi ya ƙi magana. Don gani yake kamar za su karanci tsaf abin da yake damun shi. Shi yasa ya juya musu baya don baya son su karanto abin da yake damun shi. Da gaske Mehran ya targaɗa min hannu. Hasali ma tun targaɗen nan na kan wuyan hannu ne, don haka na ji baƙin ciki ainun. Ikram, me ya samu hannunki? Murmushi na sannan na maida hannun na rufe, faɗuwa ne, na faɗa a daƙile. Amma dai wannan bai kama da faɗuwa ba, sai dai ko an murɗe hannun aka yi. Dan Allah waye miki haka? Tashi ne zan koma cikin ɗakin suka sha gabana. Ikram, kin fita daren jiya gidan Sultan Aman. Babu inda na je. Matsalar baki iya ƙarya ba ne, dubi yadda fuskar ki yake nuna alamun ƙarya kika yi. Idanunki juyawa fa suke, kalli yadda kike ƙifta su, wallahi baki iya ƙarya ba. Kin tafi jiya ganin Sultan Aman ko? Suka sani a gaba da tsokana tare da cewa a haɗuwar farko aka targaɗe hannun. Haɗuwar gaba ba za ta muku kyau ba wallahi. Suka faɗa suna dariya. Tsaki na tare da barin su a gurin ina jin haushin su. Zama suka yi ina jin su suna gulma ta, share su ne ina kula da hannuna domin ba na son damuwa da za ta kuma ƙara min ciwo na.
Da dare ma sun ta zuba ido ko zan fita, suka ga ban nuna alamar zan fita ba, suka haƙura, dole suka ƙyale ni. Sannu Sultan Mehran, ashe baka ji daɗi ba. Ɗazun da Rakshan yake sanarwa a fada. Murmushi ya sannan ya kalli su fuskarsa a sake kamar babu abin da yake damun shi. Nan kuwa ƙasan zuciyar shi Ikram ce take yawo har da ingiza shi akan a duba garin ko an yi baƙi daga wani gurin. Ya buɗe baki ya magana, yana ganin kamar wani ƙaton aiki ne, shi yasa yake bin su da ido. Shigowar Sultana ya sa shi miƙewa zaune. Anni. Wani irin daɗi ta ji a ranta, musamman yadda yake kiranta da uwa. Zama ta yi a bakin gadon. Mehran. Ga mamakinka, sannan don Allah me ke damunki? Aman, me yake damunka Aman? Ka gaya min don Allah, me matsalarka? Murmushi ya sannan ya juya yana kallon Malika da take ɗauke da tiran magani. A yanzu yana buƙatar mace a kusa da shi, don haka ya ɗauke kanshi don baya jin komai a kanta, duk da yana buƙatar mace. Baya jin Malika ta kai matsayin Ikram. Miƙo min na bashi ya sha. Ta miƙa mata hannun. Cikin girmamawa ta ba wa Sultana. Anni, barta ta bani. Ya faɗa hakan cikin wani irin yanayi. Da ta fahimci yana buƙatar nutsuwa, don haka ta shafa kanshi tare da cewa ko Mehran zai bar na kintsa mishi ita. Kasa ɗago kanshi ya yi domin yana matuƙar jin kunyarta. Ganin bai mata magana ba ya sa ta ajiye maganin, sannan suka fita. Bayan wasu mintuna sai ga ta ta dawo ɗakin, murmushi ya yi sannan ya ce mata zo nan. Durƙusawa ta yi a gaban shi, murmushi ya yi sannan ya nuna mata tiran maganin. Bayan ta ba shi ya sha sannan ya ce mata za ki min wani aiki ne. Nutsuwa ya yi tare da kallon ta, saka hannun shi a haɓarta tare da ɗago ta. Za ki shiga cikin gari. Ƙura mata ido ya yi sannan ya kuma kai kanshi fuskarta, a hankali yake yawo da hannun shi tare da kai kunnenta tare da faɗin, kina da kyau. Wani irin ajiyar zuciya ya sauke domin kuwa ta shiga cikin wani irin yanayi tare da riƙe shi, wato Mehran. Wani irin mutum ne da ya san kan tafiyar da mace, domin cikin siyasa da hikima yake birkita mata lissafi kafin ya bata aikin da za ta mishi. Bayan ya kai goshinsa kan gefen fuskarta. Sultan, ta kira sunan shi tare da shigewa jikin shi. Kin ji abin da na ce miki? Eh Sultan, na ji, kuma insha Allah zan yi yadda kake so. Maza yarinyar kirki, je ki maza. Jikinta na rawa ta miƙe kamar za ta faɗi, fusgo ta yi tare da cewa zo nan. Ƙafafunta ne ta ji kamar ba za su iya ɗaukar ta ba. Shimfiɗa ta yi tare da gyara mata kwanciya. Wani irin yanayi yake ji, tabbas idan ya hakan kamar ya ci amanar zuciyar shi. Na haka ya mata masauki tare da shafa bayan tare ta fara sauke ajiyar zuciya kafin ya ɗago kanta. Idanunta suna juyawa. Ikram. Ya ja sunan a ƙasan maƙoshinsa kafin ya ɗago ta ya ce mata maza ki tafi inda na tura ki. A hankali ta sauka daga gadon, tabbas tana buƙatar shi, amma anya jin ko da wasa bai bata wannan damar ba. Domin wallahi mace ɗaya zai iya bata kanshi da ruhin shi. Gangan jikin shi da ruhin shi mallakin Ikram ce. Don haka yake jin ba zai iya saka wata mata, don haka yake jin ba zai iya sakewa da wata mace ba, ita ɗaya ce kuma nata ne, kuma baya jin zai bata. Gyara zaman igiyar da na zarga a hannu a cikin shi ne ina rintsa idanuna, ga wani uban zufar da nake kamar na haɗiyi gaushi. Kallon hannun ne tare da kallon yadda hannun ya fushi, tabbas sai na yi mishi illa domin ba zan taɓa ɗaukar wannan kasadar ba. Kallon juna muka yi da Izma, murmushi ta sannan ta ce min gaskiya Sultan Mehran ya iya mu'amala kan uba. Kalli yadda ya daki hannun nan, ba na jin zai kuma moruwa. Ƙwalla ne ya cika min idanu, na miƙe ina huci. Kin ga Mehran ba fa banza Allah ya bashi duniya ba, wallahi baki isa ba. Ba irin sakarkarin da kike musu kisan gilla ba ne, na kar ki kuma barin ku yi gamo na biyu. Dan na rantse za ki sha mamaki. Zubewa na a ƙasan ɗakin, ƙwalla na zubo min, na ce billahi azim idan na kuma zuwa gare shi sai na kar shi. Me yasa baki kar shi ba? Ya daina zafafawa. Fitar min a ɗaki, ba na son ganin ku. Me faɗa da ƙarfi ina mai Na faɗa da ƙarfi ina mai juyar da kaina, ƙwalla na zubo min domin ban taɓa faɗuwa irin na yau ba. Mehran ya hana ni samun galaba a kan shi. Goge ƙwalla ne dan nan da kwana 3 zan koma mishi. A hankali muka samu kwana 3 babu wani abin da zan kira na jin zafin Mehran, sai ma tsanar shi da yake kuma samun zama a raina.
A ɓangaren Malika kuwa wani irin haukacewa ta yi da ƙaunar Mehran domin idan ta zauna ji take kamar za ta gigice. Ƙamshin turaren shi ya riƙe kayanta har yau tana jin hancin shi da yake gogawa a wuyanta. Wani irin shauƙi take ji ba ta san lokacin da kuka ya ƙwace mata ba domin yau kwana 3 tana zaga cikin gari domin nema mishi labarin baƙin da suka shigo. Babu labari don kullum Samet bai rabuwa da baƙi. Da haka ta koma yau za ta gaya mishi babu baƙin da suka shigo garin. Sai dai ko za ta mutu sai ta haɗa shimfiɗa da matar da zai kira tashi. Kamar yadda zai yi da ƙwarƙwarorin shi haka ita ma za ta ba shi damar ya yi da ita. Ba za ta iya bari ya suɓuce mata ba, don haka ta ƙulla aniyar haka a ranta. Tare da zuba idanunta a kan shi da kuma matan da za su zo gare shi. Wannan shi ne alƙawarin Malika kamar yadda mahaifiyarta ta so yi da Sultan Abdulsamad, yau ita ma tana kuma alƙawarin za ta gwada sa'arta a kan Mehran. To, inda ba ƙasa a nan ake gardamar kokawa. Ba haka ya so ji daga gare ta ba, kawai da kanshi daga kallonta sannan ya miƙe tare da cewa je ki. A hankali ta juya tare da barin ɗakin da sauri tana jin kamar ta yi kuka amma kuma ba ta da halin hakan domin ita ba ta ƙi ce ta zo ta kwana da shi ba. A falon ƙasa ya samu Sultana, akwai abin da ya shiga tsakaninku ne? Cikin girmamawa ta sunkuyar da kanta sannan ta ce mata a'a, sai dai kuma ba haka ta so cewa a'a ba domin ta so a ce ta ce i domin kuwa ba ta ƙi ta yi ƙarya a kan wani abu ya haɗa su ba, to amma sanin cewa ba Yarima ba ne, sarki ne guda wanda hakan zai iya janyo mata rasa rayuwarta. Ya sa ta amsawa da babu domin wallahi ba a Samet za ka yi wasa da rayuwarka ba. Ai ko kura ya san gidan mai babban sanda. Safa da Marwa yake yana jinjina ƙarfin halin wanda ya kawo mishi hari. Matuƙar ba Ikram ba ce to tabbas babu aikawa ya biyan cutar shi. Wato ya niyyar mishi kisan gilla ne fa domin ya yi imani da wuƙar da za a caka mishi ɗauka ya yi yana murmushi. Sannan ya ajiye wuƙar tare da ƙura mishi ido ya tare da cewa ko ma waye zai kuma dawowa. Don haka ya dafe ƙirjin shi da yake mishi zafi kaɗan saboda damuwar da ya saka na kwana 2 sakamakon binciken da ya tura Mahalika. Wasa-wasa sai da hannun ya kai sati ɗaya sannan na iya juya takobi. Don haka wannan karan ina jin sauƙi na saki murmushin mugunta sannan na nufi inda kayana suke na ware su. Sai da na bari dare ya yi tare da rabawa sannan na nufi Samet. Tafiyar minti 40 ya kai ni cikin alharami, ban tsaya bin wancan salon ba. Na bi ta bayan gidan sannan na hango shi tsaye jikin tagar ɗakin shi. Da haka na shiga ta babbar ƙofar da yake sama sannan na ciro gatarin da na zo da shi. Jin ƙarar cire ƙarfe kawai ya bai juya ba. A yadda na kai farmaki ya bani mamaki domin kuwa kai min duka ya tare da dukan ƙafata na zube. Sake kai min duka ya a cikina na hantsila can bakin ƙofar kafin na sami arzikin fita ya yi nasarar dukan bayana na zube a gurin. Da ƙyar na miƙe dan ya tsaya tare da rufe ƙafar shi a kaina kwashe shi na yi. Ya faɗa a kaina, ƙoƙarin ƙwace kaina nake shi kuma yana ƙoƙarin gano fuskata. Ganin hakan ya sa ni kai mishi duka ya tuntsira can yana nishi. Sake miƙewa na yi ya finciko ni ai kuwa. Na sake kai wa marar shi duka sai da ya saki wani irin gurnani wanda ya sa ni razana kamar zan tsaya sai kuma na fita cikin farin ciki. Finciko ni ya yi tare da matse ni da ƙasa ina ƙoƙarin miƙewa, waye kai? Ya faɗa tare da fusgar numfashi. Sake kai mishi duka ne a cikin shi wani irin gurnani ya kuma sakiyar min tare da cewa me na yi miki? Da sauri na ƙwace kaina, Ikram. Tsigar jikina ne ya miƙe sakamakon jin yadda ya ambaci sunan, da sauri na ƙwace kaina baki ɗaya. Bayan na kai mishi duka a gefen cikin shi na fita na bar shi. Dan na san tabbas sai dai gawar shi ba dai wani ba. Na gama da babin Mehran tunda na samu na bar gida, haka kawai na ji zuciyata ta rabu cikin waswasi. Lumshe idanu na lokacin da na tuno abin da ya mun na tarkato na dawo gida. Duk lokacin da na tuna halin da na bar shi sai na ji kamar ban kyauta wa kaina ba. Ta yaya ya fahimci ni ce? Ta yaya ya san ni ce? Me yasa ya gane ni? Babu wani dalilin da na bari da zai fahimtar da ni ce domin ko turaren na daina shafawa gudun kar ya ja faɗa cikin matsala. Sai ga shi na gane. Tun da na shiga cikin gidan na zauna da basa ƙasa tare da cire baƙin mayafin fuskata ban taɓa jin na yi kuka ba. Ban taɓa jin na yi kuka bayan ɗaukar fansa sai yau zuciyata ta yi rauni ainun. Na ji a karan kaina ban kyauta ba amma kuma yadda nake jin zan amshi kuskure na ne ba na jin zan amsa cikin sauƙi domin na san na yi laifi babba. Amma kuma ya cancanci haka ne.
Ya cancanci hakan daga gare ni. Hakan da na yi mishi shine hukuncin da ya karɓa, amma kuma na kashe shi, na kashe Mehran. Wani irin bugu zuciyata take yi tare da jin kamar za ta faɗi ƙasa. Kuka nake yi wanda ya farkar da su daga barcin da suka tawo kaina. Zuba min ido suka yi bayan sun ga jini a bakina. Ina kika ji ciwo haka? Izuma, Nimra, na kashe shi. Baki suka haɗa suka tambaye ni waye kika kashe? Cikin mugun kuka na ce musu Mehran. Au shi ne kike mana kuka? To ai kin kyautata wa kanki. Kamar haɗin baki suka bar ni zaune ina kuka don tausayi. Sun ji baƙin cikin taurin kaina ya saka suka juya min baya. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.